Kai dan aljanna ne ko kuma kai dan wuta ne? Shin kana so ka san cewa halayenka halaye ne irin waɗanda zai iya kai su aljanna, ko kuma kana so ka san cewa halayen da kake yi halaye ne irin na waɗanda zai kai su wuta? Wata rana wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce mai Zaid sai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullah," ya ce, "Ya kai ma'aikin Allah," ya ce mai, "Ma alamatullahi fi man yuhibbu wa alamatuhu fi man la yuhib?" Ya ce, "Menene alamomin Allah akan mutum wanda mutum zai gane cewa Allah maɗaukacin sarki yana son shi, sannan kuma wasu alamomi ne idan mutum ya gansu zai fahimci cewa Allah maɗaukacin sarki ya yi fushi da shi kuma Allah maɗaukacin sarki zai mai azaba?" Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye wannan sahabi, sai ya ce mai, "Bima tash'uru anta ya Zaid?" Ya ce, "Menene tunaninka kai, a tunaninka an ma wannan tambayan, menene amsan tambayanka?" Sai wannan Zaid din sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mai, "Uhibbul khair wa uhibbu ahlal khair." Ya ce, "Ni ina son alkhairi kuma ina son ma'abota alkhairi." Sai ya ce, "Wa in fatanil khairu anantu ilaihi." Ya ce kuma idan wani aikin alkhairi ya wuce min ban samu na yi ba, sai ce zan yi ƙoƙari in bibiyi wannan aikin har sai na yi shi. Kaga wannan ya nuna mana kenan idan ya zama cewa kana daga cikin waɗanda suke son alkhairi, sannan kuma suna son aikata alkhairi, sannan idan alkhairi ya wuce gare su za su tabbata cewa sun aikata, wannan shine alaman da zai gane cewa za gane cewa lallai kana daga cikin masu halayen da Allah madaukakin sarki yake so. Da wannan sahabi ya faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ansa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, "Hiya hiya." Ya ce lallai ita ne wannan, ita ne alamomin. Saboda haka Aliyu dan Abi Talib ne wata rana aka tambaye shi, aka ce mai, "Menene alaman da mutum zai gane cewa shi yana daga cikin ma'abota duniya ne, sannan kuma wani alama mutum zai gane cewa yana daga cikin ma'abota lahira?" Sai Sayyidina Aliyu dan Abi Talib sai ya ce, idan har mutum ya zama cewa yana zaune sai aka zo aka kawo mai alkhairi, aka kawo mai kayan duniya, aka kawo mai kuɗi, aka bashi wani abu, to sai yi farin ciki saboda an bashi. Sannan kuma sai zama cewa wani ya shigo gurin shi, ya zo ya roƙe shi, sai ya ɗauki wani abu sai ya bashi. Ya ce idan ya zama cewa ya yi farin ciki saboda an bashi fiye da farin cikin da ya yi saboda ya bayar, sai Sayyidina Aliyu ya ce, "Fa'lam annaka min ahli dunya." Ya ce kasancewa lallai kana daga cikin ma'abota duniya. Ya ce amma idan ya zama cewa ka ba ma wani, sai zama cewa ka yi farin ciki saboda ka bayar fiye da lokacin da aka baka, sai ce, "Fa'lam annaka min ahli al-akhirah." Kasancewa lallai kana daga cikin ma'abota lahira wanda Allah madaukakin sarki zai ba su babban rabo ran tashin alkiyama. Saboda haka yan uwa, mu ɗabbaka waɗannan abubuwa a cikin halayenmu idan muna son mu rabauta, idan muna son mu samu matsayi a gurin Allah ranar tashin alkiyama. Allahumma barik